Tsarin mulkin Najeriya ya ice a jan Najeriya. Sau da haka wajen shugabanci mutane ba da yanci su zaɓen su. Akwai jam'iyyar wajen guda 30 ko wajen 50 ma. Masu sai yaran matasa su yaran matasa. Babu laifi. Sau da ka a zo wajen ai kamfen wajen zaɓe, wannan kuma hukunci a gun 'yan Najeriya. Amma ka zo ka ce shi kenan hukunci ne dole a kula ba wani ba ya kai. Domin ya saba demokradiyya. 'Yancin zaɓe shine demokradiyya. Ina da 'yanci in zaɓen da ke so. Kamar yadda a baya aka zage PDP, aka ce ana son Buhari, aka zaɓe shi akan 'yanci. Wannan 'yanci na ce Buhari bai iya ba, a sake shi. Saboda haka akwai jam'iyyu ba iyaka, akwai PDP wa uba uwa jam'iyyu da kusan jam'iyyu. Saboda haka duk a zo a yi sa'in takara, saboda haka 'yan Najeriya su hukunta ba yake nan ba.
Da haka batun a baiwa matasa dama a ce ko masu jini a jikarsa abin nan bai taso ba kenan.
To in ka kalli ai ka san ne ba za ka manka ba, domin dai kalli ainihin mulki a Jigawa, duk wanda ya je sama a daga Jigawa matashi ne. Kaga dai wanda ya mana minista farfarkon nan, Aiman Madori, ai matashi ne. Sannan aka kai Professor Rukayya, ai mace wanda cikin ɓangaren rukunin mata wanda ba su kuma kai wa Jigawa. Sannan ba na aka yi Nura, ya yi misa da shekara 33. Sannan ba na aka yi Hawa. Saboda haka mu a Jigawa ai ba ai mu shi wannan abin da muke a Jigawa a faɗa yanzu, mu shekaru da ya mu wuce a Jigawa tun tuni da mu ne ai ba misali Najeriya. Da wani kan matashi kaza kaza ka je Jigawa da ma akwai shi. Wa'annan ne suke farka a yanzu. Saboda haka ne ya zo kuma maganar matashi ko maganar mata ba daidai ba sai a ga wani ba ni ba. Domin ai mun yi muke an gani, an ga kuma mulkin matasan kuma an gani.
Dangane da shawarar Obasanjo ta kafa sabuwar rundunar siyasa domin sauya alƙiblar shugabancin demokradiyya a Najeriya kuwa, ko da yake tsohon ministan harkokin waje na Najeriya ya amince cewa dagulewar al'amuran mulki ne suka sabbaba waɗannan kiraye-kiraye, amma sabuwar runduna ba za ta kasance mafita ba.
Lokacin da ake cewa PDP ta jam'iyyar barayi ce kaza kaza kaza, na bar PDP lokacin ai ban ya bar PDP ai ko ya bata ai ko bai goyi bayan Buhari ba. Saboda haka ni a wancan lokacin dama na ce ba in zane na PDP. Shi PDP shugaban sai shekara 8 ya fi shi batta, na ce ba in zane don muga sai na san ɗan adam da yake ɗan adam mutum ne mai gaggawa. Ya tafi ya bi Buhari yanzu ya zo ya ce kuma abin ba zai ba. Magana wani ɓangaren third force kaza kaza baya cikin tsarin siyasa ta. Don magana shine ina za ka je a rayuwa inda ce ba ƙalubale ka gyara ko a gidan ka kai akwai ƙalubale. Kasan nan kasa ce mai tarihi mai alfarma daga Allah ta ko ina akan neman ta. Illa shine mu fahimci shin me yake kawo koma baya.
Alhaji Sule Lamido kenan, tsohon ministan harkokin waje na Najeriya wanda ke neman jam'iyyar PDP ta bashi takarar shugabancin Najeriya. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Najeriya.